Gada ba.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada-hada, wanda yake zuwa a koda yaushe, wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kasuwanci, gwangwan gwari, fatauci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki babban kasuwa na Garki Market, a inda muka yi nasarar za mu yi nasarar tattaunawa da sabon ciyaman na wannan babban kasuwa mai albarka, amma masu kallo za su so su ji sunan mai girma ciyaman daga bakinsa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bala Muhammad Garba, wanda aka fi sani da Baba Jos.
Mai girma ciyaman, muna maka fatan alkhairi da kuma samun wannan nasara na zama ciyaman na wannan babban kasuwa mai albarka. A matsayinka na sabon ciyaman, muna son mu ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma yadda ma aka yi ka samu wannan nasara na zama ciyaman ɗin wannan kasuwa.
Tarihi na, ni dai an haife ni a ƙaramar hukumar Darazo, wata ƙauye da ake cewa Na Huta, a shekarar 1980, ko February kenan. Sannan na ya fara firamare a gurin, na gama, na tafi secondary, na gama a Science Toro. Sannan na shiga harkan kasuwanci daga wannan lokacin zuwa yau. Na fara na kasuwanci, zan ce na gada ne a wajen mahaifina, wanda aka fi kira da Garba Baba Jos, a wajejen 1999, bayan gama secondary school ɗina. Wato yana buƙatan taimako na yaro da zai taimaka masa a kasuwanci. Shine dalilin da ya sa ban samu ƙara karatu fiye da secondary school ba. Na zo na taimaka masa domin ganin mun bunƙasa kasuwanci. Mun fara lokacin da na zo akwai New Market kafin El Rufai ya tada ita a wajejen 2004. Daga nan muka taho zuwa wannan kasuwa a 2005, wanda shine muka fara muka ta gwagwarmaya har Allah ya kawo mu ga yadda muke a yau. A harka kuma na samu kaina na shugabanci, wato jama'a ne suka amince da ni a wajejen 2014. Jama'a suka ce in tsaya, suka zaɓe ni kai tsaye ba tare da ƙuri'a ba a matsayin ciyaman na Arewa Traders Association, wanda tun tsawon wancan lokacin muna riƙe da wannan mukami na Arewa Traders Association. Ni ne shugabansu a nan Garki Model Market. A kwanaki da suka wuce, ba zai wuce wata 2 ba, wajejen a watan 7 na wannan shekara, aka zo aka ce to ana buƙatar kasuwar na fidda shugaba, wanda mun ɗau tsawon shekara 10 ba a yi zaɓe na gama gari ba, wato na duka kenan. To yan uwa dai da abokan arziki nan ma suka sake cewa to fa a zama bai ganni ba, dole sai na sake tsayawa, tsaya musu a matsayin ɗan takara na ciyaman na wannan kasuwa na gama gari. So haka aka yi. Cikin ikon Allah na shawarci 'yan uwa da abokan arziki, na ga al'amari ne na alkhairi, al'amari ne na kawo ci gaba, tunda sun amince mun, na amsa. Muka zo muka shiga wannan siyasa ta kasuwa, muka yi kamfen lungu da saƙo, babba da yaro, duk muka je muka tuntuɓa domin su zo su ba mu goyon baya mu zama ciyaman na wannan kasuwa na gama gari. A cikin ikon Allah jama'a suka ba mu goyon baya, wato rinjaye mai yawa ga abokin karawana, wanda muka shiga fagen zaɓe. Cikin ikon Allah da taimakonsa da taimakon jama'a suka ba mu ƙuri'unsu rinjaye mai yawa, wanda ƙuri'u muka samu 810, shi abokin karawa na ya samu 152, aka samu invalid guda 29. Duk kafin ma nan shi wanda nake takara da shi bai cancanta ba, amma haka INEC na kasuwa A tunda su suka naɗa shi, suka ba shi da suka shi ya daɗa suka yi, suka bar shi aka shiga wannan zaɓe, muka samu wannan gagarumin nasara a wanda ya kai ga jiya aka rantsar da ni da abokanan aiki na, wanda mun gode wa Allah da wannan nasarori da ya bada. Wannan shine a taƙaice.
Duba ga wannan babban kasuwa na kuma yana kunshe da ƙabilu kala-kala. Mai girma ciyaman, yaya za ka tafiyar da wannan al'amura na kasuwanci?
Shi shugabanci ni kullum ina faɗi na kowa ne. Shi shugabanci bai san yare ba, bai san addini ba, bai san ɓangaranci ba. In dai za a yi shi don Allah. Kai koma ba za a yi shi ba, zai shafi kowa. Zai shafi masoyinka in yayi daɗi, in yayi daɗi zai shafi maƙiyinka, in yayi daɗi zai shafi ɗan ɓangarenka, in yayi daɗi zai shafi ɗan addininka, in yayi daɗi zai shafi wanda ba ɗan ɓangarenka ba, kowa da kowa. So haka in yayi muni zai shafi kowa da kowa, ba wanda zai bari. Wannan shi ne na ɗauka a shugabanci, kuma akan haka zan tafi da shi. Haka ba zan duba wato ɓangaren da wane ya fito ba, wane ya fito, wane ya yi ni, wane bai yi ni ba. A wannan shugabanci yanzu ya zama kowa nawa ne, da wanda yake da addini, da wanda bai da addini, da Bahaushe, da Bafulatani, da Ibo, da Yoruba, da Igala, duk da yaruka da muke da su waje masu yawa, kana ce 700, 800, ko kuma local government da muke da su 770, ina ga a cikin kasuwan nan akwai su. Wato Garki Model Market kamar Najeriya ce, ba wani ɗan local government da ba za ka samu a cikin Garki ba. To kaga ina ga ƙalubale ne kan babba, amma da izinin Allah, tunda adalci za a yi, to kowa zai ji daɗi da izinin Allah. Da mu tsaya mu roƙi Allah Subhanahu wata'ala, mu nemi taimakonsa domin ya taimake mu, domin mu kadai ba za mu iya yi ba. A sannan akwai abokan aiki da muka zaɓa ɓangarori, kowane ɓangare an taɓa, wanda za mu yi aikin nan tare da su, da kuma hukumomi na gwamnati. Duk za mu nemi haɗin kansu, domin ba tare da samun haɗin kansu ba su ma ba za ka yi nasara ba. To kowane ɓangare za mu yi ƙoƙari mu ga mun tuntuɓa, mun yi mulki na adalci insha Allah, wanda kuma za mu sa muke fatan abin da za mu yi wasu za su kwaikwaya da abin da muka yi, wasu za su zo su yi sha'awa, ya aka yi, ya ake kaza da sauransu. To wannan shine burina kuma shine fatana. Ina fatan Allah ya cika mun wannan buri.
Mai girma ciyaman, kamar suka samu ci gaba, wani ƙuduri kake da shi a wannan matsayi da ka dama da ka ƙara samu na zamantar da wannan kasuwa kamar sauran ƙasashen duniya?
Ina da wannan ƙuduri, amma ba zai yiwu fa sai tare da goyon bayan gwamnati. Duk yadda ka kai, sai gwamnati ta mara muku baya, domin ƙungiya ce, shugabanci na ƙungiya ne ko na kasuwa. Babu wani salary da za a ce ake bawa shi ciyaman na kasuwa. To kaga abu ne, ƙalubale ne babba, amma duk da haka za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu yi amfani da ilimin da Allah ya bamu na kasuwanci, tunda daidai gwargwado a kasuwancin da muke mun yi ƙoƙari mun zamanantar da ita a ƙarƙashin kaina kenan. To kaga zan iya amfani applying wannan a kasuwanci na in kawo daidai bakin gwargwado, sannan in bi gwamnatoci, in bi kamfanoni wanda suke zaman kansu, duk domin mu ga cewa an kawo an zamanantar da shi wannan cigaba. Tunda zamanantarwa ba zai yi ba gaskiya sai da kuɗi, sai da kuma goyon bayan gwamnati. Kun je kun kai mata ƙudure-ƙudure na ga abubuwan da kuke so domin ta kawo muku ku samu wannan zamatarwan, wanda abu ne da mu da gwamnati ne zan ce za mu haɗu mu yi, kuma insha Allah ina ga za mu samu goyon bayan gwamnati 100% domin mu ga mun shigo da abubuwa na zamani a cikin kasuwan nan. Kuma tunda Allah ya mana albarka, muna da matasa ga sunan masu ɗumbun yawa, wanda yawancinsu za ki ga ƙananan kasuwanci suke yi, amma dalilin zamatarwan za ki ga sun bar wannan ƙananan kasuwancin sun je zuwa mataki na gaba. Insha Allah muna da wannan ƙuduri na ganin cewa mun kawo wannan wato canji.
Mai girma ciyaman, a daidai wannan gaba akwai shirye-shirye na haɗa gwiwa tsakanin minista ta kasuwanci ta ƙasa Najeriya gabaki ɗaya da mu 'yan jarida akan bibiyan 'yan kasuwa, jin ƙalubalensu da kuma abin da suke buƙata a gwamnatance. Yaya kuke duba ga wannan al'amari?
Wannan ƙuduri ne mai kyau gaskiya, in dai za a zo a bibiyi Wanda abin ya shafa kai tsaye, ba wai a je a bibiyi 'yan siyasa ba. Don matsalar da muke samu, gwamnatoci da yawa za su fito da shirye-shirye domin 'yan kasuwa a inganta su, a ciyar da su gaba. Kamar maganar da na faɗa a baya, gwamnati ne take ya kai kasuwar na ce a matakin mu mun wuce duk wannan, an zamanantar da mu, amma sai ka ga 'yan siyasa sun zo sun yi kaka gida akan duk wani harka na 'yan kasuwa, wanda abin ba zai je musu ba, ba zai je ya shiga hannunsu ba, domin a ga wannan alfanu abin. Wannan muna da ƙalubale babba. Zan yi amfani da wannan dama, ita wannan baiwar Allah, ita wannan minista da ku 'yan jarida, ku taimaka mana, domin ku ne muryan kowa. A ganin cewa duk abin da aka kawo na ƙuduri, a tabbatar an biyo ku, kun zo kun tabbatar abin da aka ce an fitar domin 'yan kasuwa, ko kuma abin da ake so a yi domin 'yan kasuwa. Ku 'yan jarida ku za ku taimaka. So wannan insha Allah ina ga zai taimaka. Kuma abu ne gaskiya mai kyau wanda na san an sha yi, an sha akwai ƙudure wanda in na ce zan ƙirga ba zan ƙirga su ba yanzu, suna da yawa, an yi su a gwamnati na baya, a gwamnati wanda ta zo kafin wadda ta wuce ta baya. Amma za ka ga mu 'yan kasuwa bai shigo hannunmu ba, magana na gaskiya.
Mai girma ciyaman, duba ga wannan babban kasuwa naku mai albarka yana cike da ɗimbin yara matasa. Wani ƙoƙari kuke yi na daƙule mu'amala da miyagun ƙwayoyi?
Ko da a baya da yake na riƙe shugabanci na Arewa, mun iya bakin ƙoƙari. Hanya dai da muke bi gaskiya shine na nasiha. Mu jawo su a jikin, musu nasiha, abin da ake yi kaza kaza baya da kyau. Ko da a yaƙin kamfen, a yaƙin neman zaɓe na, matasa sun taka rawan gani sosai, wanda kuma na gaya musu insha Allahu mu za mu yi ƙoƙari. A gyangyaɗi da suke yi, suna tafiya suna abin nan ɗin kayi da sauransu, na ce musu insha Allahu za su daina, domin su ma su shigo harka irin namu, ko kuma su zo su yi ma harkan da ya fi namu. So abin da muke kawai a mataki gaskiya na nasiha ne kawai, mu kira su musu nasiha, wasu su ɗauka, wasu kuma ba su ɗauka ba. Amma mafi yawa daga cikinsu gaskiya suna ji, suna ɗauka. Wasu kuma za a ɗora su akan kasuwanci, su je su fara kasuwanci, ƙaramin kasuwa, an ka waye gari sai ka ga sun bunƙasa. Duk ana iya bakin ƙoƙari, kuma za a ci gaba da yi. Wani ɗan abu ƙalilan yake buƙata, sai ka ga ya bar halin da yake ciki. To dole wannan ma gwamnati sai ta zo ta haɗu da irin mu shugabanni na kasuwanni, muna da wannan matsalolin, a ga ya za a tallafa musu, ko kuma akwai guri da za a ce za mu kai matasa domin a horar da su, a taimaka musu su ma su shiga layin da ya kamata. Ba a yi zaɓe ba, akwai matsaloli da aka sassamu, sai cikin wannan kwanaki ne aka shirya aka yi wannan zaɓen, kuma Allah ya ba mu. So duk wannan za mu yi ƙoƙari mu dawo da wannan, wato katuna na gane cewa wannan memba ne ko kuma wannan ɗan kasuwa ne. Amma dai ɗaiɗaiku za ka ga suna da abin nan ID card ɗinsu na sauran ƙungiyoyi daban-daban, cewa shaidan su wa'annan 'yan kasuwa ne. So duk wannan ƙungiyoyin ma za mu haɗa su gaba ɗaya domin a ce an samu murya ɗaya, a gudu tare a tsira tare.
Masu kallo da sauraro za su so su ji kamar abubuwan da ake hada-hada na, wato kayayyakin da ake saidawa a wannan kasuwa.
Ai general ne a kasuwan nan, ba abin da za ka zo kasuwan nan baka samu ba, babu shi. Abin da ya shafi musamman kayan abinci, ya shafi kayan masarufi, ba abin da za ka zo baka same shi ba. Don fadar shugaban ƙasa ma a nan take siyayyanta na kayan masarufi. Abin da ya shafi nama, kusan mun fi kowa. Abin da ya shafi kaji, haka mun fi kowa a kasuwannin Abuja. Abin da ya shafi hatsi wanda na faɗa a baya, shinkafa, masara, a kasuwannin Abuja mun fi kowa sauƙi. Haka kayan drinks, a kasuwanmu ta fi kowace kasuwa sauƙi. Kayan masarufi kenan kawai general gaba ɗayan ce kasuwanmu tana da shi. Muna da diloli daban-daban, muna da abubuwa dai da yawa gaskiya. Haka kayan tufafi duka muna da su, takalma, abin da ya shafi kayan yara na makaranta. Tsare-tsaren kamar yadda na gaya miki, kusan gwamnati ne gaskiya ita ya kamata ta yi duk wani tsari wanda domin taimaka matasan nan. Kamar yadda kika shigo kin gani, kin ga matasan nan ga su nan ta ko'ina. Yanzu ba kin ga su ne suke kewaye da mu a wannan hira da muke yi. So ta ɓangaren mu, kamar yadda na gaya, na nasiha ce wanda za mu musu da kuma taimaka musu da abin da bai karya kara ya karya ba, wanda ya kamata a ce abin da za a taimaka musu daga wajen gwamnati ne zai fito. Domin taimako na gwamnati Ya fi namu na 'yan ƙungiyoyi, tunda ma me muke da shi? Ba mu da wani abu da za mu iya ba su illa jansu da muke a jiki da nasihohi, ɗan abin da suke yi ɗin mu ce ku riƙe, wallahi wataran kai za ka zama wane, wataran kai ne wane, wataran kai ne wane. Sai mu dinga ba su misali da mu kanmu. Mu ma da mun samu kanmu a matasa, mun yi wannan ƙananan kasuwanci na riƙe abun nan tire da sweet a ciki, ko ashana a ciki, ko wani abu, ko kuma tura wheelbarrow, ko kuma yin dako na sauke kaya a mota a biya ka, ko kuma na aikin ƙarfi na leburanci ka ɗan samu jari ka shiga kasuwanci. Iya abin da muke musu kenan. Da haka muna dai kira da gwamnati, muna da matasa a kasuwan nan wanda sun fi mutum 2,000, wanda ga su nan kamar yadda kika shigo kin gansu. Muna kira da ta shigo cikin harkar mu, ta duba al'amarin mu domin taimakawa wa'annan matasa, domin idan matashi yana da abin yi fa, to gwamnati ne ta mora. Idan kuma ba yi da abin yi, to irinsu ne ake samu a ɗauke a je suna wannan abubuwa wanda ake ta kuka da su yau, saboda rashin taimakawa wadda ya kamata gwamnati ta yi. Kuma abin da yake gwamnati, ba zan ce ba ta yi ba, tana yi, amma baya zuwa wa ainihin mutanen da ya kamata ya zo musu. So da haka muke kira ta yi ƙoƙari ta tattoshe duk wa'annan hanyoyi wanda ake bawa ɗin ba sa kawowa, ta zo kai tsaye kasuwanni ko ta samu shugabannin kasuwanni domin ganin cewa tsarin da ake da shi a gwamnatance, da ba wai don babu shi ba ne, akwai shi, amma baya iso su wa'annan matasa ɗin. Suna nan a zube, kamar yadda muka yi yaƙin neman zaɓe wancan satin, da ki gansu bila adadin suna bin mu, amma mafi yawancinsu ƙananan sana'o'i suke yi, wanda in sun samu ƙaramin tallafi.
Al'umma wannan kasuwa mai albarka wanda kake jagorancin su, kuma da al'umman da suke shigowa domin mu'amalar siyayya a gare ku, da kuma al'umman ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, a bisa rashin tsaro da zaman lafiya da ake fuskanta.
Fata na da nake wannan kasuwa namu a wannan lokaci namu, Allah ya sa nan da kwana 100 masu zuwa, kowa ya zo ya ga canji. Daga manyanmu da matasanmu, kwastomominmu su ji daɗi, su ce lallai an samu shugabanci na gari. Wannan shine fata na, su zo su ga canji, abubuwan da ba su yi tsammani za a samu ba, a ce a cikin kwana 100 mun samar da shi. Wannan shine fata na. Sannan kuma fata na dukkanmu wanda suke cikin matsaloli na bashi da matsaloli na tattalin arziki, da matasanmu da suke shaye-shaye, za mu yi ƙoƙari duk fata na a ga cewa mun jawo su a jiki, mun nuna musu hanya na ci gaba, su bar wannan harka ɗin. Ina da wannan fata ɗin, ina so a ce a kwana 100 masu zuwa a ce an fara samun wasu canje-canje. Ga kuma arewa, fata na musamman yankinmu na Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da Borno da ma Bauchi, akwai wasu gurare nan Kaduna, Naija, kusa gurare dai da yawa, matsalolin tsaro da ake fama da su. Ina fatan shugaban ƙasa da jami'an tsaronsu za su yi wani abu, za su yi tsayuwa tsayuwan daka domin kawar da wannan matsala ɗin, wanda na tabbata ba wai ya gagare mu ba ne kawai, sai dai sakaci na shugabanci. Don ba abin da zai gagari shugabanci, kamar Allah ji ƙan marigayi Abacha ce yake cewa duk abin da ya gagari gwamnati ƙasa da awa 24, to akwai gwamnati a ciki. Wannan kuma maganansa da kusan ƙanshin gaskiya a ciki, domin za ka ga wani abu da ya shafi, ina ba da haƙuri, za ka ga abin da ya shafi gwamnati kai tsaye, za ka ga cikin awa 24 ta yi maganinsa, in dai ya shafe ta kai tsaye. Kamar wancan ina ganin zan iya cewa kamar bai shafe ta ne kai tsaye ba. To ina fata gwamnati za ta duba, za ta tausaya, ta tsaya tsayuwan daka, ta kuma tuna amana da alkawari da ta ɗauka, amana kuma da ke kanta, domin kawar da wannan matsala, wanda shi ne ya hana mu ci gaba. Duk inda aka ce babu kwanciyar hankali, to babu ci gaba. Don haka muna fata a samu wannan kwanciyar hankali a arewa ta bunƙasa kamar yadda take da. Ƙasa na ga ƙasa ta kuma gaba ɗaya, ina mana fatan mu samu haɗin kai, mu samu wato rashin bambanci kamar yadda yake faruwa a wajen zaɓe. Za ka ga an zo an samu bambanci, a ce wannan wane ne, wannan wane ne, wannan ɓangare kaza, wannan ɓangare kaza. Wanda kamar yadda na faɗa a baya, Shi shugabanci ba ruwan shi da ɓangare, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da yare. In dai ya yi kyau ya shafi kowa, in ya yi rashin kyau ya shafi kowa. Da haka nake fata ƙasata za mu samu wannan matsala da don matsala ce da muke fama da shi, za a yi ƙoƙari a kawar da shi, a samu cancanta. Duk wanda ya cancanta zai kawo ya yi mulki na gari. Ina fatan ga cewa mun samu irin wannan ko da ga wani guri yake, domin ƙasarmu ta ci gaba, domin al'ummanta ta samu sauƙi.
Daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wani kuma kira za ka wa 'yan uwanka 'yan kasuwa akan hauhawar farashin kayayyaki a kasuwa?
To, wannan kuma ai wani kira zan musu? Ai daga gwamnati ne. Inda ka ga kaya ya hau, a tattalin, wato gwamnati ne take, ita ke tattalin arziki, ba ɗan kasuwa ba. Shi ɗan kasuwa kullum abin da ya siyo fa zai saida. In kayan nan ya hau, dole zai hau da shi. A daina zargin mu, a daina mana ƙarya wani lokaci, ko ba gaskiya ba? In ya sauka kuma dole ɗan kasuwa shi zai saukar da kaya. Kamar misali, ku ɗauka wajen kayan abinci. Kayan abinci ai sauka yake ta yi, ba a magana ɗan kasuwa yana saukar da shi, sai dai a ce gwamnati. To kaga ashe gwamnati ita ce take saukarwa, ita take ƙararwa. Shi ɗan kasuwa abin da ya samu shi yake amfani da shi. Yadda ya siya kaya haka zai saida. In ya rage kuɗi haka zai rage, in ya tashi haka zai tashi. Sai dai ba za a samu, ba za a rasa gurɓatattu ba, masu siya su ɓoye. Wannan kuma ba 'yan kasuwa ba ne, ba mai kasa ya siyar ba ne. Wannan kuma ba laifi ba ne na 'yan kasuwa. Mai bi wanda ya siya za ka samu daga gwamnati yake, ya tara maƙudan kuɗi, zai iya zuwa yanzu yana so shinkafa zai je ya siya tireloli kaza, gobe zai ki ji ta yi ƙaranci, ta tashi. Kin wannan ba ɗan kasuwa ya ba, wani ne wanda ya samu kuɗinsa ta wani hanya daban ya ɓoye, ya zo ya yi wannan abu ɗin. To gaskiya anan ba ina kare mu 'yan kasuwa bane, hajiya. Kar a ce ai ina kare, magana ne na gaskiya nake faɗi. Idan kaya ya tashi, to ba laifin yadda ya same shi ne ya tadar da ita. Idan kuma ya sauka, yadda ya samu kayan nan ne. Idan ma ka ƙi saukewa, ƙarshe sai ka yi asara, sai ka ƙi siyarwa, sai ya lalace. Wani wanda zai siyo ya samu mai sauƙi, shi sai ya rage kuɗin, ya ci gaba, ka ga harkar su yana tafiya. Duk ɗan kasuwa yana so in ya siyo kaya ya saida, baya so ya siyo kaya a ce ya kai gobe bai saida ba. Yana so yana kawowa a ce ya samu ribansa ɗan ƙalilan ya saida. Wannan ƙalilan ɗin yana da yawa. So don haka a daina cewa mu muke haurar da farashi. Ina fata hajiya ta gane.
Masu kallo da sauraro, kun ji da firar mu ta kasance da mai girma ciyaman na wannan babban kasuwa, wanda yana ɗaya daga cikin kasuwanni na kewayen na Afirka da kewaye gabaki ɗaya, inda ake hada-hada duk abin da mutum yake buƙata akwai shi a wannan babban kasuwa mai albarka. Ok, Garki Modern Market, wanda yake babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce na kasance tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Babban kasuwa mai albarka na Garki Modern Market ko? Bayan mun gama tattaunawa da overall chairman, wato mai girma chairman na wannan kasuwa, ya ba mu umarnin tattaunawa da bangarori daban-daban. Yanzu kuma ga mu a wannan ɓangare, amma masu kallo da sauraro za ku so su ji sunan wanda muka zo a gare shi daga bakinsa da kuma matsayinka a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna na dai Alhaji Bashir Sani Kaura, amma mutane sun fi sani na da suna Honorable Maikilin. Ni ɗan siyasa ne ko a jihar ta. So hakan ya sa sai sunan Honorable ɗin ya zama sanannen suna. So wannan dai alhamdulillah, wannan tafiya ko siyasar da aka gudanar ta kasuwa siyasa ce mai tattare da ƙalubale kala-kala, domin dama su 'yan kasuwa sun ta kira ga al'umma na cewa an daɗe da aka yi zaɓe, so ya kamata a canza shugabanci. Domin wannan shugabancin ina ga an yi shi tun 2011, hakan bai sa aka sauya shugabanci ba, kuma kenan kusan shekarun na da yawa. Kuma ga ƙa'idar shugabancin duk bayan shekara 3 za a sake yin zaɓe. Idan ka yi abin ƙwarai sai.
Sai a sake, sai kamar sake maimaitawa. Idan kuma ba ka yi abin ƙwarai ba, mutane sai su canza ka. To amma dai ba mu samu haɗin kan su 'yan kasuwa ba, shi yasa shi shugaban da ya gabata sai ya daɗe, wanda har ya kai ga a 'yan kasuwa suka tunzira, aka yi vote of no confidence, sai aka samar da shi a interim chairman wanda ya yi stepping down. A yanzu shi Alhaji Bala ya samu wannan nasara bayan gwabzawa da suka yi. So wannan shine a taƙaice tarihin wannan zaɓen da yanda ya
Honorable, wani cancanta ne kuka ga isa kuka zaɓi mai girma ciyaman na yanzu?
Eh to, cancantar dai tana da yawa gaskiya, domin na farko, a duk lokacin da mutum zai zaɓi shugaba, abin da ya kamata ya lura da shi amana shi wannan mutum, domin ga abokanan mu'amalar shi. Kowane mutum ana gane amana shi ne wurin abokanan mu'amalar shi. Gwargwado mun samu natsuwar Alhaji Bala mutum ne mai amana tun daga gida har zuwa nan inda ya samu kai ne wurin kasuwanci. So duka abokanan kasuwanci ne, babu wanda zai zuwa ya yi kuka da shi akan wurin mu'amalar kasuwa. Yana da mutum ne mai amana, kuma wannan dama shi ne siga na shugabanci. Idan kuna son ku zaɓi shugaba ku wanda zai kawo muku ci gaba, to idan kun samu shugaba mai amana, mai riƙon gaskiya. So mutum ne mai riƙon gaskiya da amana. Wannan shi abin da ya jawo hankalin mutane da yawa suka zaɓi wannan shugaba.
Daga ƙarshe kuma, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar da kuke jagorancin su a wannan babban kasuwa mai albarka da kuma al'ummar ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, kuma musamman arewacin Najeriya, a bisa rashin zaman lafiya da tsaro da sauran al'amura marasa kyau?
To, fatan dai da nake yi dama, duk lokacin da kowa san inda yanayi na kasuwa da mutanen da ke shigowa cikin kasuwa, san kasuwa wuri ne da ta tara mutane daban-daban daga ɓangarora daban-daban da ƙabilu daban-daban. So koyaushe shugaba mu da muka zaɓe shi, ƙoƙarin ko addu'o'in da muke yi mashi shine Allah ya ba shi hikima haɗa kan al'umma kamar yadda ya yi alƙawari, domin ya yi alƙawarin haɗa kan al'umma, don kowace al'umma sai tana da haɗin kai take iya samar da ci gaba. Sannan banda haɗin kai kuma, da wasu abubuwa koke-koken mutane da suke ta yi dangane da rashin tsafta, rashin biyan service charge da 'yan kasuwa sun ka daɗe ba sa yi, zai iyakacin ƙoƙari wurin jawo hankalin 'yan kasuwa, ya lura da su cewa wannan fa service charge abu ne wanda ake amfani da shi wurin samar da tsafta a cikin kasuwa, wurin samar da tsaro na cikin kasuwa da al'amura da yawa. To don haka za mu iyakacin ƙoƙari wurin jawo hankalin mutane domin su ba wa ita hukumar kasuwa haɗin kai, su biya abin da ya kamata su biya, domin ita kasuwar tamu ta zama cikin aminci, ta zama cikin tsafta, domin hakan shi zai jawo hankalin waɗanda ke kwastomomin da ke zuwa su yi sha'awar zuwa Garki Market. Wannan shine, kuma muna mashi fatan nasara a wannan shugabanci da Allah ya bashi.
To, masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da Honorable, ɗaya daga cikin jagorori a wannan babban kasuwa na Garki Model Market wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Barka da mun gode. Za mu tafi ana ɗan.